Wasu 'yan daba sun kai wa al'ummar Hausawa hari a jihar Ondo bayan da 'yan ta'adda suka kai hari a coci har ma suka kashe Kiristoci a yayin da suke tsaka da ibada, a cewar shugaban ƙaramar hukumar, inda ya ƙara da cewa wasu 'yan ta'adda da ake zargin 'yan Fulani ne sun kai wa mabiya cocin Katolik hari a yayin da suke tsaka da gudanar da ibada a ranar Lahadi. Wanda a ranar Lahadin ne da daddare aka samu wasu ɓata gari suka farwa Hausawa 'yan arewa a yankin Ogota da ke Ikare na jihar Ondo a matsayin ramuwar gayya kan harin da wasu 'yan bindiga suka kai wa cocin Katolik da ke kan titin Uwa Luwa a ƙaramar hukumar Owo ta jihar Ondo. 'Yan ta'addan da suka fara kai hari a cocin sun harba da yawa daga cikin jama'ar yankin. Ɗaya daga cikin faifan bidiyon da lamarin da kafar sadarwa ta Sahara Report ta samu ya bayyana cewa an kashe mata da yara da dama a harin, inda wani basarake a garin Owo inda lamarin ya faru ya ce wasu mazauna garin sun mayar da martani inda suka farwa Hausawa 'yan arewacin Najeriya a wasu yankunan garin. Sai dai an bayyana maharan a matsayin 'yan ɓata gari kuma marasa galihu waɗanda kawai suke amfani da irin wannan damar wajen wawure dukiyar jama'a. Rahotanni sun bayyana cewa akwai wurin da Hausawa suke saye da sayar da kayan aluminium da ƙarafe, a nan ne aka hare su tare da yi musu duka da lalata musu kayansu. Hakan ya faru ne a titin Ogoto Gose Owatose, sai dai ba a samu damar kwasar ganima ba. Haka zalika an kai wani harin makamancin wannan a unguwar Mahadar Ikare. Wasu daga cikin maharan ɓata gari ne a gare mu, waɗannan mutane ne marasa galihu waɗanda suke amfani da irin waɗannan damar domin su ci ƙashin kansu, a cewar shugaban ƙaramar hukumar. Mun dai samu wannan rahoton daga shafin Sahara Reporters. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashe-tashen hankula. Amin summa amin.